الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, muna muku barka da wannan rana, muna muku barka da wannan lokaci mai albarka, muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Babu shakka, kamar yadda muka saba addu'a kowane lokaci, farkon addu'anmu yana zuwa ne ga iyayenmu da malumanmu. Iyayenmu da malumanmu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mamatanmu, mamatanku, mamatan musulmai gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Wayanda ke cikin halin ni'ima daga cikinsu, Ubangiji Allah ya dada musu ni'ima. Daga cikinsu wanda ke cikin wani hali na kunci, hali na jarabta, hali na masuwa, hali na kakani kayi, Ubangiji Allah ya sauwake musu. Ubangiji Allah ya yafe musu kurakurensu. Ubangiji Allah ya ba su aljanna kyauta. Muna sake roƙon Allah, marasa lafiya mu gaba ɗayansu, Ubangiji Allah ya warkar da su, ya musu jinya. Wayanda ke gida, wayanda ke hospital, wayanda ke wurin bakin magani, shine magani na gargajiya, dukkansu Ubangiji Allah kai musu gudunmuwan lafiya, kuma ka ba mu abin da lafiya zai ci, ya yi sutura, ya yi ibada. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Baya ka bayin Allah, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake ya kawo mu wannan rana, don wannan rana ya zo muna farkon rana kenan na buɗe karatunmu na littafin nan mai albarka mai suna Hisnul Muslim. Babu shakka bayin Allah, kamar yadda muka yi alkawali, gashi ko Allah Ubangiji ya kaddara ya kawo mu ranan da za mu cika ma jama'a musulmai wannan alkawalin. Allah Ubangiji ya kaddara mun ɗauko wani karatu tsawon shekarun baya, har Allah Ubangiji ya kawo mu ƙarshen wannan karatu, karatu na tarihin annabawan Allah. Bayan mun sauke wannan karatun, sai shawara ya kama al'umma na bukatan sanin addu'o'i da annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar ma al'ummansa baya. Kuma annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bar muna wa'anga addu'o'i ba sai dai don mu ci amfanin su. Amma saboda rashin sanin yawanci daga cikin al'umman musulmi wa'anga addu'o'in, ya sa ana rayuwa ana cikin kunci, ana neman biyan buƙata, amma ba a san addu'o'in da za a yi don a samu biyan buƙata ba. To da dalilin haka muka dawo don mu Karanta littafi, takaitaccen littafin da wani bawan Allah ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda aka ce masa Sa'id, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi, ya tattara addu'o'i masu tsada, addu'o'i masu alfarma don al'ummar musulmi su yi amfani da shi. To don haka bayin Allah, muna roƙon Allah Ubangiji, yanda za mu soma wannan karatun da basmala, Ubangiji Allah ya sa kuma mu gan ƙarshen shi da alhamdulillah. Ubangiji Allah ya karantar da al'ummar musulmi duniya gaba ɗaya wannan littafi akan harshen mu. Muna roƙon Allah Ubangiji madaukakin sarki, kuskure, samsi, son zuciya, son rai, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah Ubangiji ya datar da harshen mu. Allah Ubangiji ya katartar da harshen mu. Allah Ubangiji ya sa kuma mu yi shi don Allah. Allah kuma ya biya mu biyan waɗanda suka yi don Allah. Allah Ubangiji ya da mu ikhlasi, abin da za mu yi ya ɓaci aiki ne daga riya ko ganin kai, Allah Ubangiji, ko jiji da kai. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Ubangiji Allah ya yaye muna, Ubangiji Allah ya ɗauke muna, Ubangiji Allah ya kuma sa wannan shirin ya samu kabuli a cikin zukatan al'ummar musulmi gaba ɗaya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Don haka ƴan uwa musulmai, bayan mun gode wa Allah, godiya na masu yabo, muka sake yaba ma Allah yabo na masu godiya. Na biyu, muna yaba, muna kuma muna gode wa bayin Allah waɗanda suke da wannan tasha mai albarka, tasha na Hijra TV, da wannan daman da aka ba mu mu zo mu yi tallan waɗanga ababa masu amfani da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar ma al'ummansa baya. Bayin Allah, nan nake kiran hankulanmu, mu musulmai muna bukatan taimakawa don amfanin kanmu. To don haka duk mai iko, duk mai ƙarfi da ya gan ya iya taimaka ma wannan shiri, shi kuma zai iya tuntube mu, da ikon Allah za a nuna masa yadda shi kuma zai sa hannu ya ba da nasa gudunmuwa wurin taimakawa ma wannan shiri. Kada ka rena komin kankantan abin da za ka taimaka da shi, zai taimaka a kawo maka alkhairi, a kai ma al'ummar musulmai alkhairi duk faɗin duniya inda suke. Allah kuma ya taimaka muna mu taimaka ma aikin Allah. Ko kuwa wani na nan shi bai da ikon taimakawa, amma ya san wanda zai iya taimaka. To kai ma kana iya gayyatan mai shi, ka ba mai shi labari, ko ka ba mu labari ka hada mu da mai shi, da ikon Allah za mu tuntubi mai shi mu yi magana da shi saboda a taimaka ma wannan shiri don ya ringa kai ga al'ummar musulmi, al'ummar musulmi ko su yi amfani da shi faɗin duniya gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya muna katari, Ubangiji Allah ya sa mu na mizani, Ubangiji Allah ya kiyaye mu gabarin aikin banza, aikin asha. Ubangiji Allah kuma ya jibinci lamurran mu tun farko har ƙarshe, bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Bayan haka bayin Allah, littafin da muka sa da mu karantan, kamar yadda nake faɗi ina nanatawa, shine littafin nan na Hisnul Muslim. Wannan littafi na Hisnul Muslim, alhamdulillah, yana daga cikin abin da ya sa muka zabi wannan littafin shine ya yi wuya ka samu wani masallaci daga cikin masallatayyan musulmi faɗin duniya gaba ɗaya, kasan falare ne, kasan bakin fata ne, kasan masu jin larabci ne, ko kasan da ba larabci ake yi ba, wanda kasan larabawa ne, ko kasan ba kasan larabawa ba ne, sai dai ana samun wannan littafi na cikin wannan masallacin. Haka nan ne ya yi wuya a samu wani gida na musulmi ba abu wannan littafi a wannan gidan. Kuma alhamdulillahi wa lillahi minna, Allah Ubangiji ya kaddara wannan littafin da muka sa gaban mu na karantawa, ko za mu so makaratun shi, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sa yau iyayenmu maza da kuma iyayenmu mata, wa khasatan iyayenmu mata, wannan amrun mushahad, abu ne da yake kowa ya gani, kowa ya shaida, abu ne da yake ni kaina na gani, na shaida, na tabbatar. So da wasu masallatai a anguwanninmu, in kana bibiya za ka tadda iyaye mata in ma bayan sallan asuba, wannan shi yafi yawa. Bayan sallan asuba za ka tadda iyaye mata suna riƙe da bagunsu za su je makaranta. Yawancin makarantayyan da ake yi bayan sallan asuba, bayan sallan safiyan da ake yi, yawancin makarantayyan nan in ban da karatu alqur'ani ba wani littafin da suke amfani da shi da ya kai wannan littafin da za mu karanta na Hisnul Muslim. Yawancin kun ga wannan littafin nan shine wani littafi mai jan bango, mai jan kwaba, wanda ake ce masa Hisnul Muslim. Kamar yadda nake faɗi, ya yi wuya ka leka wani gida na musulmi Baka gan wannan littafi ba. Karamin littafi ne, amma ya kumshi manya-manyan ababen da ke kuɗi bai sayan sa. Wallahi, wallahi, wallahi. Dan ƙaramin littafi ne a ganin ido, amma abin da littafin ya kunsa abu ne da yake ya fi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Wallahi, khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ya fi duniya har da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Na daga gidaje, na daga motoci, na daga yani arziki da mutum ke alfahari yana buga ƙirji da su. Wannan littafi, abin da littafi ya ƙunshi, ba a hada shi da wayannan ababa. Kuma malamin, Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi, ya yi ma al'umma aiki, ya yi ma al'umma aiki, ya sa littafin ya kai inda shi gangan jikinsa bai kai ba, ya sa littafin ya kai inda shi sunansa da kansa bai kai ba. Yawancin bayin Allah ma na amfani da littafin ne ba su ma san sunan wanda ya littafin ba. To in Allah Ubangiji ya kaddara abu ya yi farin jini, abu ya samu kabuli a cikin al'umma, haka Allah Ubangiji ke lamarinsa. Shi yasa bayin Allah, ina wannan magana ne saboda duk musulmi da ke bibiyan wannan shiri, ka mai da wannan shirin ga kamar makaranta ne. Ka mai da wannan shirin ga kamar makaranta ne. Ya za ka mai da wannan shiri ya zo maka makaranta? Shine har dai in Allah Ubangiji ya maka katari ka yi karatu, to ka yi ƙoƙari ka fidda kuɗi, kai ma ka je shago in aka yi sayar da littattafai, ka sai wannan littafi mai suna Hisnul Muslim. Namiji kake, mace kike, babba kake, yaro ne, yi ƙoƙari kai ma ka fidda kuɗi aljihunka, ka shiga kasuwa, ka shiga shago in aka yi sayar da littattafai, kai kuma ka sai littafin Hisnul Muslim. Ka zo ka zauna bayan talabishinka, ka zabi ma kanka lokaci, in ana wannan shiri kai ma ka zauna, littafin nan ka buɗe shi, kana duba yadda ake karanta shi kuma ana fassara shi. Alhamdulillah, yawancin iyayenmu da nake faɗi da nake magana su dazu, na ce in kana bibiyan masallatayyanmu bayan sallar asuba, za ka tadda iyaye da yawa bayan karatun Alkur'an da suke cikin masallatayyan, littafin ga suke sawa suna karantawa, suna koyon addu'o'i. To amma addu'o'i yana da kyau mutum kana addu'a, kana roƙon Allah, kana sanin me kake faɗi. Mutum duka in kana addu'a, yana da kyau kana addu'an kana sanin me kake faɗi a cikin addu'anka. So da yin addu'a da sanin me kake faɗi cikin addu'ankan, wannan zai sa ka samu nasuwan hankali, ka samu abin da Bature ke ce masa concentration. Shine hankalinka da zuciyanka ya halarci, ko kuwa yana halartan, yana fahimtan, yana jin abin da kake faɗi ma Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To shi yasa wa'anga iyayenmu da nake batun sun ga, da dama ana zuwa makarantayyan nan ne, da dama ana zuwa wa'annan masallatayyan nan ne, ana koyon wa'anga addu'o'in. Kuma alhamdulillah, mun ga haka kan iyayenmu mata da dama gida, mun ga haka kan iyayenmu mata da yawa a anguwanninmu, mun ga haka kan iyayenmu mata da yawa a garurukanmu. In ka gan bauyan Allah mace za ta yi maka addu'o'in da ke cikin wannan littafi na Hisnul Muslim, wallahi abu yana da ban sha'awa, yana da ban sha'awa. Amma in za ka tambaye ta menene ma'anan ababen da ke karantawan, ba ta sani ba. Ko kamar yadda na fari, baka zuwa ka ce ma Allah Ubangiji, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Babban addu'a, alhalin kai kanka baka san ma'anan addu'an da yake yi ba. Lokacin nan kaga addu'an kan nan duk yanda ka yi shi, shi zama gurgun addu'a. So da kai kanka kana faɗi, ba na ce Allah bai karɓa ba ne, ko ba na ce haramun ne ka samu laifi ba, amma akwai bambanci babba tsakaninka da wannan shi yake wannan addu'an, amma ya san me yake faɗi. Yasa an mutum ka zo ka zauna kana cewa "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama", ya kamata kana sanin wani addu'a me kake faɗi ma Allah nan. To bayin Allah, shi yasa nake cewa kai ƙoƙari, ki ƙoƙari, fidda kuɗi ka sai littafin, fidda kuɗi ki sai littafin, ki zo ki zauna bayan talabishin ki in ana wannan shiri, kai ma ka buɗe littafin kana bibiya, nan zaka fahimci addu'o'in da kake yi yau da kullum, mi kake faɗi ma Allah. Ubangiji Allah kuma ya muna katari. Ina jin nan zan dan zagaya in kurba ruwa na minti 1, in sake dawowa mu dora a inda muka tsaya. Ku kasance tare da ni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa musulmai, har wa yau kuna tare da dan wannan naku na yau da kullum, Imam Kashif Yaqub, wanda ya so mu gabatar muku da wannan shiri. Kuma muna fata, muna roƙon Allah Ubangiji, yadda muka fara wannan shirin da basmala, Ubangiji Allah ya sa mu kai ƙarshen shi kuma da alhamdulillah. Alkhairin da ke ciki, amfanin da ke ciki, Allah Ubangiji ya sa ya shafi mu da ku duka nan duniya, ya kuma shafi mu da ku duka makoma lahira. Bayin Allah, gabanin je dan takaitaccen hutun ga in dawo, na muku magana, na nuna muku muhimmancin da ke cikin wannan karatu, da kuma muhimmancin sanin ma'anonin abin da ni da ku muke faɗi yau da kullum a cikin addu'o'inmu. Domin mutum, in kana ba ma Allah, kai dai ka imagine cikin kanka, wala kai da kanka ka duba wani abu. In kana magana da mutum da yaren da baka fahimta, ko kuma mutum na magana da kai da yaren da baka fahimta, duk yanda kuka yi magana, ka gan kaman ba ku samun cikakken labarai da kuke son ku ba juna. Amma in ina magana da kai, kai kuma kana magana da ni, sai Allah Ubangiji ya kaddara ko muna fahimtar yaren juna, to sai gan magana ko kuwa tadi da ke tsakaninmu, firan da ke tsakaninmu, sai ka tadda mun same shi yadda ya kamata. Amma in ana hira sai ya zama ba a jin yaren juna, za ka tadda kusan kuna aikin banza ne. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Shi yasa bayin Allah, bayin Allah, ina faɗi, ina sake nanatawa, ina kwaɗaita ku, wannan littafi na Hisnul Muslim ba littafi ne mai tsada ba. Wannan littafi na Hisnul Muslim ba littafi ne mai tsada ba. Littafi ne da yake mai saukin samu. Allahu akbar. Kai dai tashi ka shiga shagon naka sayar da littattafai. Ko yau alhamdulillah, hatta wurin bukatu, in ma wurin aurayya ko kuwa gidan rasuwa, gidan makoki, a jikan musulmi. Ina gani ana kan kawo wa'yan littattafan ga duka, kaga an haza ko kuwa ana riƙe da shi irin masu yawo yawo, ana sai da shi sauƙi. Hana kanka ka fidda wannan kuɗin, hana kanka bi mana cin kashe wannan kuɗin da bakinka, ka ɗauki wannan kuɗin ka sai littafin. Bauyan Allah, ɗauki wannan kuɗin ki sai littafin. Yau in kana da 'ya'ya gida ko kina da jikoki gida, kai mai iya bar masu ka zaunar da su ne lokacin shirin nan, kuna duba tare, suna gwada maka, kai ma kana cin amfanin shi. Bayin Allah, ban son wannan shirin ya wuce banza haka. Shi yasa yau na zo in zauna nan in gaya muku da ikon Allah da rahama Allah, mun soma wannan shiri kenan, ko ba za mu bari ba da ikon Allah, sai dai mun kai ƙarshen littafin insha Allah. Allah kuma ya taimaka muna, ya ba mu iko, ya ba mu kwazo, ya ba mu himman cika wannan alkawarin. Allah Ubangiji ya muna haka. Innahu qadirun ala dhalik. Allah Ubangiji mai iko ne kuma matukan iko akan yi muna abin da muke son. Allah kuma ya muna haka. Bayin Allah, kamar yadda nake faɗi, sai littafin kana bibiyan wannan karatu. Kuma nan nake kiran hankulan wasu iyayenmu mata waɗanda yake Allah Ubangiji ya sa kun yi karatu, ku ne malumman matan da ke karatu masallacin. Mun san ku da yawa, kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ko gidanmu akwai wani, akwai bauyan Allah wanda yake ita ce malaman mata anguwan. Ina batun wata na gidanmu, na tuna da wata kuma, na tuna kuma da wata kuma. Allahu akbar. Haka suke diwa anguwanninmu. Wa na tabbata kuma, na tabbata kaman ku kuma anguwannin ku haka ake samun su da yawa haka. Mata ne, iyayenmu ne mata da kakanninmu mata, amma Allah Ubangiji ya kaddara su su yi karatu. Yau an girma, an manyanta. Ga mata anguwa sai suka tara su, suka haɗa su wuri ɗaya. In an gama sallar asuba sai su zauna sun yi karatu har rana ya huɗu, sannan su wase. Na shaida masallatayya da yawa haka. To, wa'angan malumman ga da ku nike, Allah ya saka muku da alkhairi farko. Allah kuma ya kara saka muku da alkhairi. Allah kuma ya kara saka muku da alkhairi. Saboda na ga wani anguwanmu an fara kaɗan, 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 kadan, kadan, kadan ana karatun tun halshin bai iya kira wani abu mai kyau. Amma yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, an wayi gari yau, wallahi wani bi akan gama sallar asuba, ina zaune masallaci wurin maza, ban tashi na fita ba, ina azkari na, sai in ji matan suna baya wurin mata suna karatu. Bawan Allah, in kana jin irin karatuttukan da ke fita bakin iyayenmu matan nan, wallahi yana da ban sha'awa. Wani bi nakan tambayi mazan anguwanmu in ce kamar matan na gurgudun nasu, matan na yin nasu, kuma kana gan alaman cin gaba da samun amfani cikin abin da suke yi. Na ce mazan ku wani lokaci kuke karatu, wani lokaci kuma kuke neman karuwa cikin addinin ku? Katar da iyayen mata ku yi nisa kun bar mazan. Allah ya saka muku da alkhairi. Yasa iyaye na maza kuma ku zabura. Zama base ba aikin ka ba ne, balle wanda yake kun fara girma. Ko da yake Allah bangiji, kamar yadda iyaye muke faɗi, wai Allah bangiji shi ya san gawan fari, wannan kuma tabbas haka nan ne, ba shakka. Allah bangiji shi ya san gawan fari. Amma so da yawa dattizon da yake ka riga ya ka manyanta, ka ba shekara 50 baya, ka kai 55, ka kai 60, 65, ka kai 70, ka kai 75, shine 55 years zuwa 60 years zuwa 65 years har zuwa 70, 75 years. Bawan Allah, kai aikinka ba zama base ba ne. Lokacin da ya kamata kenan ka kulla, ka build alaka tsakaninka da Ubangijinka subhanahu wataala. Lokaci kenan da ya kamata ka kulla alaka tsakaninka da mahaliccinka subhanahu wataala. So da shekarunka nan na gwada kamar nan gaba kadan kai mai barin duniya ne. Amma kamar yadda na fari, yawancin mazan muna gani ne, wannan na san kuma kuna gani, ba shi na fari ba. Ɗan mai shi ya tashi sai a nemi wani ƙarƙashin itace ko kuwa wani rumfa, sai a zauna ana fira, ana hiran duniya, ana lamarin duniyanci, ba a koyon addini. Irin ire-iren su nan kuma in ana masallaci, in liman ya ce zai wani nasiha kadan, kaga shi mai shi tashi ya fita. Ya tashi ya fitan nan, inda zaka bi shi kai mai tambaya game da kabli da ba'adi cikin lamarin addini, bai sani ba. To don haka bayin Allah, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ummatun marhuma, al'umman da Allah bangiji ya yi muna rahama, ya yi muna alkhairi, ya yi muna baiwa, Allah bangiji ya kyautata muna. Allah Ubangiji da kanshi ya jingina muna a cikin alqur'ani sa mai girma, yana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Allah ce ku ne fiyayyen al'umma da aka fitar zuwa mutane. An taba yin wasu al'ummu, su ma bayin Allah ne, Allah bangiji ya ba su annabawa, Allah bangiji ya ba su manzannai, amma gaba ɗayan su nan ne Allah bangiji ya ce mu ne fiyayyen al'umman da aka fitar zuwa mutane. Tankan ba a taba yin wasu al'umma irin mu ba. Bayan Allah, kada mu yadda mu yi hasarar rayuwarmu. Yasa kai kuma bawan Allah, ko da an kai ba kai karatu ba, ka zauna da matanka kuna duban wannan shirin, da ikon Allah za ka samu kari a wurin matanka. Yawanci mazan da su yi karatu ba, matanku su yi karatu, ba kunya. In ba matanku ba, ƴaƴanku su yi karatu, ba kunya. In ba ƴaƴanku ba, jikokinku wasu sun yi karatu, ba kunya. Zaunar da su, suna gwada maka kaɗan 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 cikin rahama Allah, kaɗan kaɗan nan wata rana sai yayi yawa. Haka bayin Allah da yawa suka yi. Mun tashi mun ga wasu iyayenmu ba a yi karatu tun yaranta ba, amma da suka kama ana yi kaɗan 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 kaɗan, ana yi yau da kullum, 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 ba a yanke ba, ba a bari ba, ba a gaji ba. Allah Ubangiji ya sa an gama Alƙur'ani. Mun ga haka da yawa. Tun muna yara, muna can garinmu, mun ga bayin Allah da yake da can ma arna ne, ba musulmai ba. Sun girma, sun yi aure, sun hayyafa, amma sai mai shin da ya dawo ya tuba ya shiga musulunci. Sai mai shin ya yi himma ya kama karatu, ƙarshe shi ne zama limamin garinsu. Mun ga haka da idanunmu. Wasu su ma mu ke gwada musu karatu muna yara. Amma mai shi ya yi himma cikin karatu, ya yi himma cikin karatu, har ya koma kauyen shi, ya koma garin shi, wurin zaman shi, aka ba shi limanci, shine limami. Shi yasa bayin Allah, nasiha na zuwa ga kaina da kaina, nasiha na zuwa ga al'umman musulmi, wa khasatan iyayenmu da yake kun manyanta, kada mu saura ana kashe lokaci cikin abin da yake ba da amfani. Kada mu saura mu kashe lokutan mu. In ji Bature ya ce time is money, ya ce lokaci shine kuɗi. In ana neman kuɗi, to lokaci shine kuɗi. Amma Bature shi bai gane ba ne, ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai alkhairi, ya yi ƙoƙari, amma ai lokaci shine komi.
Duk wani abin da mutum ka samu cikin alkhairi, cikin lokaci ka samu. Duk wani abin da mutum ka samu na alkhairi, cikin lokaci ka samu. Yasa time, time, lokaci bai da sara. Ba a kashe lokaci, ana amfani da lokaci ne. In ka kashe lokaci banza, lokaci kuma ya kashe ka. Allah ya kiyaye mu. Yasa bayin Allah, mu mai da hankali, mu mai da hankali, mu mai da hankali. Allah kuma ya ba mu da ku iko mu yi abin da ya kamata. Na biyu, abin da zan kara shi ne, in kana duban wannan shiri, mai yiwuwa ne wani abu cikin karatun da za mu yi ya shige maka duhu, wani abu ya kure maka cikin karatu. Akwai wannan namba da kuke gani na WhatsApp da ke gefen talabishin ku nan. Wannan namba ta WhatsApp da kuke gani ta gefen nan, da ba akwai wasu kuma da ke wucewa ba su ba. Waɗanda ke namban nan da ke gefen nan da kuke gan shi, namban WhatsApp shine +233, so da waɗanda ke waje, waɗanda ke outside Ghana, na da ƙasashen Afirka ne ko ƙasashen waje da za ku kira, shi sa ake kara +233 nan. Amma ainihin namban nan shine 0551. Wannan namban da kuke gani na WhatsApp nan shine 0551. To wannan namban nan shine ko menene za ka turo tambayanka ta wannan namban nan. Wannan namban nan ne in ka turo tambayoyinka na abin da ya dame ka cikin addini, batun sallah ne, batun azumi ne, batun zakka ne, batun hajji ne, in ka turo, da ikon Allah za mu baka jawabi nan kamin mu tashi. Wannan kuma lokaci bai ba da dama mu baka jawabi ba, cikin rahama Allah wannan ma za mu baka jawabi ko da in an tashi wannan shiri. Yasa wannan namban ina kara nanatawa da ke nan, kada mu yi wasa. Shine 50 13 34. Wannan namban nan da kuke gani, to da ikon Allah ku turo duk wani tambayoyinku a kai. Da ikon Allah za mu ba ku jawabi. In ma tambayan yana da alakan da karatun da muka yi yau, ko kuwa a'a, tambayan nan ba ya da alaka da karatun da aka yi, tun da dai tambayan addini ne, ƙofa na buɗe, za ka turo shi, da ikon Allah za mu baka jawabi yadda ya kamata. Kuma bari in sauri in kara, ba don mun ce ƙofa na buɗe a turo duk wani tambaya muna takaman sani ba ne, a'a, babu, subhanallah, babu, babu, sam, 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 sam. Don ba mu ma gan kanmu almajirai ba, balle mu gan kanmu mun kai maluma. Har yau muna ƙoƙari ne mu ma mu kasance cikin almajirai na ƙwarai, Allah kuma ya sa mu cikin su. Ke sa ba mu taba gan kanmu almajirai ba ma, balle mu gan kanmu malumma. Amma mun ce ni a kawo so da ikon Allah, Allah Ubangiji ya ba ku jawabi akan harshen mu. Amma ba muna takaman sani ba ne, ba muna takaman mun san komi ba ne. A'a, ba wanda ya san komi. Wanda ya san komi shine Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don haka, kamar yadda na faɗi, wannan namba da kuke gani 0551 shine 50 13 34. 0551 50 13 34. Za ka turo nambanka ta WhatsApp, za ka kuma ka turo shi ta SMS, wanda zai yi type ya type, wanda kuma zai yi voice message zai iya yi voice message. Da ikon Allah za mu karanta kuma ba da jawabi. Kamar yadda na faɗi, wannan kuma lokaci bai ba da dama ba, wannan ko da bayan shirin mu masu iya zuwa ne mu baka jawabi. Sannan bayin Allah, muna sake kuma kiran hankula. Wannan shine magana na ƙarshe yau, sannan mu kawo wannan shiri zuwa ƙarshe. Shine lokaci ba zai ba mu dama mu ja karatun da yawa ba. To don haka har wa yau ƙofar mu na buɗe, wanda ke bukatan taimaka ma wannan shiri, mai shin zai iya zo ya sa hannu ya taimaka saboda a ringa kawo muku amfani yau da kullum ba da yankewa ba. Wannan kuma a'a, shi ba ya da iko ya taimaka, amma ya san wanda ke da iko ya taimaka, za ka iya ka ba mai shi labari, mai shi ma ya kawo nasa gudunmuwa ya taimaka ma aikin Allah. Fata da kuma ƙauna Allah Ubangiji zai mana sakayya kan abin da muke yau da kullum nan duniya har lahira. Mutum in ka taimaka ma aikin Allah, Allah Ubangiji kuma da kanshi zai taimaka maka. Allah Ubangiji cikin Alkur'ani yana cewa, "In tansurullaha yansurkum." Shi in kun taimaka ma Allah, Allah Ubangiji kuma ya taimaka muku. Ya ake taimaka ma Allah?
Alhalin Allah Ubangiji shine mai iko kan kowa da komai. Ana taimakawa wa Allah ne da taimakawa aikin Allah. Yasa duk wanda ya taimaka da aikin Allah, mai shi ya taimaka ma Allah kenan. Ubangiji Allah kuma ya taimaka mana baki ɗaya. Ubangiji Allah ya mana katari nan duniya har lahira. Yadda muka soma da basmala, Ubangiji Allah ya sa mu ga ƙarshen shi da alhamdulillah. Abin da zai zo na daga wani musiba, bala'i na ciwo ko wani hasari da zai dakatar da wannan shiri, Ubangiji Allah ya kiyaye. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ubangiji Allah kuma ya ba mu ji da riko. Ubangiji Allah ya sa ya muna amfani nan duniya har lahira. Allah Ubangiji ya wanke zukatanmu. Allah ya shidda mu ikhlasi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Nan da mu takaita da shirinmu na yau, sai dai sabon mako kenan in Allah Ubangiji ya kai mu lafiya, za mu shiga cikin muqaddiman wannan littafi na Hisnul Muslim. Amma ka kumanta na ce kowa ya nemi littafin nan ya sai ma'ana babana sai littafin ku zauna kuma kuna bibiyan karatun da shi. Inda muka yi daidai, Allah Ubangiji ya sa mu na mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Ubangiji Allah ya yafe muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.